Shine muka ce bari mu yi recording kafin nan daga baya mu sa. Kun ji yanayin su'ul adab da 'yan Izala suke yi wa janabin shugaba alaihi salatu wassalam. Ji dai shi wannan sinanne la'ananne mara albarka abin da yake faɗa.
Ya Allah, Allah kar ka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama. Da yawa daga cikin 'yan bid'a da malaman tsubbu da jahilan musulmi suna yin wata shirka da ba a gane ba. Kaji mutum yana cewa ya Rasulullahi ka cece mu, ya Rasulullahi a wajen maulidi, ash-shafa'atu ash-shafa'atu ya Rasulullah, jahilai suna sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Ana taron wani. Ya Allah, Allah kar ka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama. Da yawa daga cikin 'yan bid'a.
Inna lillahi wa inna raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sinanne kar ya shiga wai a ranar kiyama wai har manzon Allah ce bai. Yanzu wannan duk duniya tun da kuke in banda a bakin ba wahabi, a ina aka taba jin irin ceton manzon Allah? Annabawa ma suna bukatansa. Annabawa ba suna bukatan wannan ceton. Manzon Allah yana cewa ma min nabi'in yawma izin Adamu faman siwahu illa tahta liwa'i. Ma min nabi'in, babu wani annabi a wannan ranan, kama daga Annabi Adamu da sauran annabawan kaf gaba ɗaya suna ƙarƙashin tuta, suna neman ceton Annabi Muhammadu. Amma ku dubi sinanne ba wahabiya ɗan Izala ya ce bai buƙata. To ni ba kansa ne zan yi raddin ba, shi ne maganan masu cewa da wai su Anas sun fito suna yi masa raddi, da su Fotoro sun fito suna yi masa raddi. Inda gaske za ku yi raddin, me mararraban wannan kalman da kalman da Dr. Jaki ya faɗa? Gashi nan. Me mararraba? Gashi nan.
Ba mu san taimakon Abdulkadiri, ba mu san taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu san taimakon sa. Ka kare wacce kenan.
Har da cewa karewanta kenan. Yace na shugaban halitta ma taimako baya buƙata. Karewan sai da ya hada da karewanta kenan saboda raina manzon Allah. Lokacin Baffa Fatur ba kuka kai kuka kawo gudumawa ba, kuka ce tauhidi ne. Eh? Dr. Jaki lokacin da ya faɗi wannan kalma? Eh? Kwanan nan maganan da wannan me sunansa Lawan Triumph ya faɗa, me bambancinsa da wayannan maganganun? Gashi nan.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa
Anas, ba ku kuka fita kuka je har government house ba, kuka je kuka ba shi kariya? In ba kai munafiki ba ne, me zai sa yanzu ka fito kai wa wannan raddi? Me bambancin maganan wancan da maganan wannan? Ya kwatanta manzon Allah da kafirai, ya kwatanta manzon Allah da tumakai. Amma kuka ba shi kariya, amma da yake yanzu shi wancan ba shi da gata, sai wai kuke fitowa barranta da kalamunsa. Kariya ne. Duk maganan da wannan ya faɗa, ba ni guda ɗaya. Maganan da wannan ya faɗa da maganan da wayannan suka faɗa duk abu guda ɗaya ne. Duk abu guda ɗaya ne. Duk abu guda ɗaya ne. Shi yasa alal akalla Saboda a toshe bakin wayannan fitintunun. Shi yasa tun a lokacin Dr. Jaki aka nemi a rufe wannan barnan, kuka kawo masa gudumawa. Kuma gashi nan da yake kuna so kullum kofan sake buɗuwa take yi, kullum buɗuwa take yi. Amma tun daga lokacin Dr. Jaki da an ɗauki mataki, da ba kai ga wannan ba, da ba kawo ba. Kuka ce tauhidi ne, kuka ce tauhidi ne. Kaji wanda yake cewa tauhidi, wanda ba aka ce ba a neman taimako ko da na shugaban halitta. Shi wannan ya ce ceton manzon Allah ma bai buƙata a lahira ba, ya ce a lahira ma baya buƙata. Amma kuma yake kawo hadisi cewa ai manzon Allah ya ce kullukum yadkhulul janna illa man aba. Faman ya aba ya Rasulullah? Qala man yuti'ini dakhala aljanna wa man asani faqad ya aba. To kaga yanzu inda yana da hankali ba zai kawo wannan hadisin ba. Wannan hadisin yana sake nuna capacity shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Dan bai ce man yuti Allah ba, ya ce man yuti'ni, wanda ya bi ni shi zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba min, bai ce man wanda ya saba wa Allah ba, ya ce man asani, wanda ya saba min. Kaga wanda yake so ya tabbatar da tauhidi bai kamata ma ya ja wannan hadisin ba, saboda man asani ya ce wanda ya saba min, bai ce wanda ya saba wa Allah ba. Da halan nar fakad ya aba, ya ce da shi kansa yake. Kuma wannan nassin Qur'ani ya tabbatar cewa man yuti'ir rasula, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wannan Qur'ani Ubangiji ya tabbatar da haka. Bin manzon Allah ya ce shine bin Allah. Shi yasa a nan take yanke manzon Allah ya ce man yuti'ni, wanda ya bi ni, da halal janna, wa man asani, wanda ya saba min, faqad ya aba, hakika yaki. Yace shi da kansa yaki. Ina maganan take? Eh, so saboda haka kaga ba wai challenging din yaron nan za ku yi ba. A'a, dukkanku munafukai ne makiya Annabi Muhammadu. Ba yanzu shi yasa muka sa topic din ma, wai har yanzu baka yadda cewa yan izala wahabiyawa makiya annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam. In ma baka yadda ba, to kai ma munafiki ne, makiyin annabi. Wannan kalamun nan dukka ba sunan tauhidi ba. Babu wani abin da za a sa manzon Allah a ce wai wannan ya taba tauhidi, kariya ne, babu shi. Inda hada wani abu da a hada manzon Allah da Allah zai zamanto tauhidi, an rubuta tauhidi, to ya kamata a canja shahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah, saboda musuluncin kansa sai an hada da Annabi Muhammadu kafin ya zama tauhidi. Ba wani tauhidi da ya kai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah ya hada da sunansa da sunansa a gu ɗaya. Allah ya hada binsa da bin manzon Allah a gu ɗaya. Allah ya hada ambatansa da ambaton manzon Allah a gu ɗaya. Allah ya hada gaisawansa da gaisawan Annabi Muhammadu abu guda ɗaya ne. To ta ina tauhidi a ce wai ya tabbata abin nan a jingina manzon Allah ga Allah ce ya taba tauhidi? Wa ati'ullah wa ati'ur rasula. Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. Shi yasa a wannan hadisin ya ce man yutini, wanda ya bi ni, da halal janna. Kaga in asigar tauhidin ku ne, ya kamata ya ce man yuti Allah, wanda ya bi Allah. To saboda haka me bambancin wannan maganan da wannan maganan da sinanne la'ananne marar albarka ya jingina wa manzon Allah da cewa kalman halaka?
Wa qala subhanahu, Allah mai girma da buwaya ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu da ka sani zai halaka in banda fuskar Allah, ma'ana in banda zatin Allah subhanahu wataala. Ko a ce halaka, ko a ce mata, ko a ce fan ya ƙare, duk ɗaya ne. An gane ko? Mun sha faɗar wannan. A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. Amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu, ana nufin ransa ya bar.
To yanzu in akwai tarbiyya, Maganan da ya ɗaukan nan fa, ya yi kwatance da ordinary irinmu mana. Amma da yake annabi shi ne abin rainawa, kuji da ya ce kullu shay'in khaliqu illa wajhahu. Ya ce a gargajiyan Bahaushe yana jin kunya ya cewa manya sun mutu. Kaga manya akwai sarakuna, akwai masu kuɗi, akwai shugabanni, ire-iren mutanen duniya na yanzu ma ya kwatanta da su mana. Sai ya kwatanta Annabi Muhammadu da kalman halaka. Za a yi a cewa shugaban halitta ya halaka. Ka ji fa. Anas, wannan kalman bai yi muku ciwo ba, wannan kalman bai yi muku zafi ba. Ku zo ku ce wai wannan wancan mutumin da ya ce baya to dama dukkan ku akwai mai bukatan ceton manzon Allah ne. Wanda yake bukatan ceton manzon Allah ba zai ce wa manzon Allah ya halaka ba. Saboda Larabci ba hauka ba ne. Larabci shine mafi fasahan yaren duk duniya. Duk duniya. Usman bin Affan, Usman bin Affan bin Kubasi, an tambaye shi, a anta akbaru am Rasulallahi? Kai ne babba ko manzon Allah? A Larabci aka tambaye shi, ba da Hausa ba, ba da Gwaranci ba, da Larabci aka tambaye shi. Anta akbaru, kai ne babba, am Rasulullahi? Kuma wannan tambaya ce kai saye, kowa ya san me ake nufi a wajen. Amma ku ji, saboda ladabi da biyayya, ya ce a'a, tambayanku akwai kuskure, akwai rashin ladabi a ciki. Ya ce ya za ku ce mun ni ne babba? Ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni, manzan Allah shine babba a kaina. Ya za ku danganta ni da manzan Allah maka ce kai ne babba ko? Amma abin da ake nufi shi ya sani, shi da aka tambaye shi ma ya fahimta, duniya kuma ta san me ake nufi. A shekaru ake magana cewa kai ne babba ko manzan Allah. Ya ce a'a, a gyara tambaya. Ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni wa ana aqdamuhu fil milad, ni amma a haifuwa ni na riga shi. Ya ce amma ana maganan babba, manzan Allah shine babba. To ashe a Larabci akwai kalmomi da ake gyarawa. Akwai kamar yadda Allah ya ce wala la taqulu ra'inan wa qulu zurna wasma'u. Allah ya ce la taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Ashe akwai kalamun da bai cancanta da a gaya manzon Allah ba. Shi yasa Allah ya ce kar mu kira manzon Allah yadda muke kiran junanmu. Amma kaga sinanne la'ananne cewa yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi a ce masa ya dangana masa kalmar halaka. Ga wannan Jafar cewa yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Bakara hannasi bai ga inda Allah ya ce a so manzon Allah. Almajirinsa kwanan nan barista har kuɗi wai yake sawa, da yake talauci yake damsa, wai kuɗi ma 500,000 sinan ne wai daga Bakar hannasi bai ga inda Allah ya ce a so manzon Allah ba. Allah me yake karantarwa? To nuna mana inda Allah ya ce mu kishi. Nuna mana inda Allah ya ce mu kishi. Saboda haka idan za ka yi challenging din wayan nan mutum, me yasa ba ka yi challenging din barista ba? Me yasa ba ka yi challenging din Jafar ba? Me yasa ba ku yi challenging din Lawan Triumph ba? Kalma ne kalma ce ƙwaya ɗaya, kalma ƙwaya ɗaya iri ɗaya ne dukkansu su'ul adabu ne a janabin manzon Allah dukkansu. Sai dai a ce sashin wani ya fi girma, sashin wani ya fi muni, amma duk su'ul adab ne ga janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan kuma ba wai sinta suka yi akan hanya ba, ba sinta suka yi akan hanya ba. Wanda ya ce wa Annabi Muhammadu mutum ne kamar sa, me ba zai gaya wa manzon Allah ba? Wanda ya ce kan manzon Allah akwai kwarkwata, me ba zai gaya wa manzon Allah ba? Wanda ya ce manzon Allah yana fitsari a saye, me ba zai gaya wa manzon Allah ba? Wanda ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, me bambancinsa da maganan da wannan mutum ya faɗa? Me bambancinsa? Kuma ‘yan izala farko da suka zo su tun lokacin su Gumi da suka zo, haka abin da yaron nan ya faɗa shi suka faɗa.
Suka kwatanta manzon Allah da envelope. Envelope. Wannan shine a lokacin su Gumi, su Samaila Idris, abin da suka kwatanta manzon Allah da shi shine kamar envelope ne a rubuta wasika a kawo maka. In ka cire wasikan ka karanta, me za ka yi da envelope? Wannan shine abin da aka kwatanta manzon Allah da shi a farkon Izala. To saboda haka, menene bambancin wayannan wannan maganan da Yahaya Haifan ya faɗa? Me bambancin? Aka tambaye shi, shin za a yi a nemi darajar manzon Allah? Za a nemi albarkacin manzon Allah idan mutum zai yi addu'a ya ce Allah ka bani dan albarkacin manzon Allah. Me Yahaya Haifan ya faɗa a gaba? Kalmar mummuna ya faɗa. Kuma kamar yadda na faɗa, ba kasa suka sinta ba, ba a kan layi suka sinta ba. Wannan Ibnu Abdul Wahab, sanda fa, sandan hannunsa ya ɗaga ya ce sandan hannunsa ya fi masa manzon Allah amfani. Sanda, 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 sanda da yake tokwarawa, ya ce wannan sandan ya fi masa amfani akan manzon Allah. Kaga ba wai wannan abun ba wai sintansa suka yi a sanda, a'a, wannan abu ne wanda yake wannan shine akidar su, shine ya za a yi a rusa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi a cire mutuncin manzon Allah gaba ɗaya, kiyayyar su da kai. Hatta ma muna da kaset din da na sha yin karatu lecture a kansa, na sha yin karatu a kansa cewa manzon Allah zai yi kuskure, Ibnu Taymiyya ba zai yi kuskure ba. Yana nan Balarabe, Balarabe ne na Saudiya. Ya ce manzon Allah zai iya yi kuskure, amma Ibnu Taymiyya ba zai yi kuskure ba. A gidan talabijin duniya suna kallon, dan jarida yake tambaya sai yake ba da wannan amsa. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan duk abin da muke magana a duniyan da muka zo yanzu, to Allah kada dai ka kama mu da abin da wawaye cikinmu suke aikatawa. Amma ba taba samu sinanne zamani irin wannan zamanin da a musulunci shugaban halitta a ce ba shi da kiman da wani yaro sinanne la'ananne dan zani anguwa ya fito ya ce bai bukatan cetonsa. A lahira ma ya ce fa, a lahira wai yana roƙon Ubangiji kar Allah ya bashi ceton, kar manzan Allah ya cece shi a lahira. Yana wannan kurin. Ai tuntuni kai baka cikin ceton manzan Allah, ba dan izalan da zai ga ceton manzan Allah. Kuma shugaba Balalau, ka dinga sa wannan dukka a cikin kayan ayyukanka, cewa kai duk abin da Lawan Triumph ya faɗa, ku ahlu sunna gaba ɗayanku kuna kan wannan zancen. To gashi nan dai duk wannan ka dinga kara su a cikin kayanka. Dukka duk wani rashin ladabi da aka yi wa manzon Allah, billahi la ilaha illa huwa, Balalau, in ka je lahira sai kai bayani. Dan kace duk kana kai. Lokacin Dr. Jaki har jirgi ka ɗauka ka shigo Bauchi kana nema a sake shi bayan ya ci mutuncin manzon Allah, amma yana fitowa shi ma ya yaye muku zani a kasuwa. Lawan Triumph da ya ci wannan a mimbarin manzon Allah ka hau kace duk cin mutuncin da aka yi wa manzon Allah, kace dukkan ku ahlu sunna kuna kai. To duk ahlu sunna ya zai samu ceton manzon Allah? Ba wani ahlu sunna dan izala ba wahabi da zai samu ceton manzon Allah, saboda dukkan ku kuna kan cin mutuncin manzon Allah, dukkan ku. Mu dai roƙon mu Ubangiji ya ji tausayin mu akan cewa kar ya kama mu da abin da wawaye cikin mu suke gayawa manzon Allah na rashin ladabi da rashin jayayya. Yanzu ka duba, ni ma na yi posting akan cewa Allah kar ya kama mu da abin da wawaye cikinmu suka faɗa. Sheikh Junaidu shi kuma ya ce Allah Allah mun tuba, annabi ya yafe mana, ko annabi mun tuba, ya ce ya sula mun tuba. Jahilai wawaye suka dinga ihu, ya yi kai kayan shirka, ka tuba ma Allah. Wawayen banza. Duk inda aka ce an kama annabi, sunan annabi, to sun raina manzan Allah. Wai da ya ce fa ya Rasulullahi mun tuba, Wai shikenan fa, wai ka duba jahilci fa da Allah. To yanzu Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka. Allah ya ce ba walau annahum iz zalamu anfusahum, lokacin da mutane suka aikata zunubi, suka yi laifuffuka, sai Allah ya ce ja'uka, in suka tashi suka zo maka ya Rasulullahi. Allah bai ce ja'uni ba, Allah ya ce in kuka yi zunubai ma ku zo wajen annabi ya yafe muku. Ka ji ba wai wannan aya ma wai sun yi ta zagi. Ka ji faɗin girman Allah. To Allah ya ce walau annahum izu zalamu anfusahum ja'uka. Wannan nassin Qur'ani ne fa. Wai su wato Qur'anin ma fa inda za su samu ba za su shiga su yi mata gyara ba. Shi yasa Allah yake cewa afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Afatumina bi ba'd, wai shin za ku yadda da sashen mutum, sashen littafin Qur'ani, littafi na Qur'ani, ku ce ba ku yadda da sashi ba? To in dai ba haka ba, to Allah ne ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum, lokacin da mutane suka zalunci kawunansu, ja'uka, suka tashi suka zo maka ya Rasulullahi, fastaghfirullah, suna neman Allah ya gafarta musu. Ma'ana suka zo suka yi kamun kafa da kai suna neman Allah ya gafarta musu. Fastaghfara lahumur rasulu, sai wannan babban manzo ya ce ya gafarta musu. Kaji ba, manzo aka zo aka yi kamun kafa da shi, in ya ce ya gafarta, Allah ya ce to shikenan, shi ma ya yafe. Yanzu manzon Allah yana gafarta zunubanmu. Ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu. Nassin Qur'ani ne wannan, ba hadisi ba ne balle kace da'ifi ne. Kuma kana cewa baka yadda da wannan ayan ba, ka kafurta. Aya ƙwaya ɗaya in kace baka yadda ba a cikin Alkur'ani, ka kafurta. Nassin Qur'ani ne shi ya faɗa. Fastaghfara lahumur rasulu, wannan babban manzon in ya ce ya gafarta musu, la wajadullaha tawwabar rahima. To an gudu ba asira ba. Malami yayi magana irin Sheikh Junaidu, wai wani wawa tantiri jahili, wai ya zo yana comment yana zagi, wai kai kaza, wai kai kaza, wai kai kaza. To ga hadisi, an gudu ba asira ba kenan. To ga hadisi, kuma hadisin a ina yake? Imam Bukhari ya a cikin Sahihul Bukhari. Shi kadai ya ruwaito? Ba shi kadai ba, Imam Malik ma a cikin Muwatta ya kawo wannan hadisi. Shi ita mana na Aisha ku fito ku kafurta ta. Jahilai munafukan banza da wafi. Allah ya tara mu da 'yan iska a zamanin nan fa. Wai malami fa ya fito yayi magana fa. Wai wani ɗan iskan da bai san ma me addini, alwala bai sani ba, wai ya fito zai yana wai yana comment, wai wannan wai ina wannan ga ranan Dr. Jaki. Dr. Jaki banda barna me ya kawo wa mutane duniya? To ga hadisi, ku kafurta na Aisha. Kuma dama abin da ake cewa sunna abu guda uku ne. Abin da manzo Allah ya yi, da ya ce a yi, da aka yi a gabansa, su ne abu guda uku. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن قاسم عن محمد عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها أخبرته أنها اشترت نمرقة فيها تصاوير، فلما رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على الباب فلم يدخله، فأربت في وجهه كراهية، فقلت يا رسول الله أتوب إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم. Tada koroye munafik makiyin annabi. To Aisha maka kafarta ta. Ku ji abin da ya ce, fa kultu ya Rasulallahi atubu ila Allahi. Ku ji kalmar ma, kalmar atubu ila Allahi, ina tuba ma Allah, ina tuba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me da ma Junaidu ya, Sheikh Junaidu ya fada? Eh, mun tuba ya Rasulallahi, Allah ya yafe mana ya Rasulullahi, mun tuba. Ka gane ko? To yanzu gashi nan Nana Aisha ce, wa ya kawo? Imam Bukhari. Wato Nana Aisha ce, eh? Ummu Mu'minina da anha annaha habaratu, amma labari annaha ishtarat da marakata, ta siya wani filo ne, Ka gane ko? Wanda a cikinsa akwai zane-zane. Ka gane? Falamma ra'aha Rasulullah, lokacin da manzon sallam ya gani, qama alal bab, sai ya saya a ƙofa, ya kiye shiga ɗakin. Fa arabtu fi wajhihi karahiyata, sai na gane a fuskansa kai ya ki wannan abun, bai so ba. Ka gane ko? Wani filo ne inda za a yi dan matashi, akwai zani a ciki. To a cikin zani akwai wasu taswir, akwai wasu zane-zane da wanda shi manzan Allah bai so ba. To sai na Aisha ta gane fushin manzan Allah kuma akan wannan abin ne. Sai manzan Allah ya saya a ƙofa ya shi ya shiga. Fa arabtu fi wajihi, sai na gane a fuskansa karahiyata, lalle manzan Allah bai so wannan abun ba. Fa kultu, Nana Aisha sai ta ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, atubu ilallahi, ina tuba ma Allah, wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ina tuba ma Allah, ina tuba ma manzan Allah. To yanzu kaga a wajen sunana Aisha ma bata san tauhidi ba, saboda ta tuba wa Allah, ta tuba wa manzan Allah, kuma suka ce ai Allah kadai ake tuba ma. To kaga ina kuma hadisin nan, kaga yanzu in za a ɗauko, kaga Buhari ma bai san tauhidi ba. Ɗaya, Imam Malik bai san tauhidi ba, Nana Aisha bai san tauhidi ba. Bai kare a nan ba fa, idan aka bi su ba isnadin ba. To ai yanzu a gaban shugaban halitta aka yi, kuma shi manzon Allah da aka tuba masa bai ce komai ba. Ina hutanmu wannan? Bai ce komai ba. Ka gani? Inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da me ya kamata ya ce Aisha, Allah kadai ake tuba ma, ba banda ni. To bai ce haka ba. Mun zo ƙarshe ma. Ka gane ko? To me manzon Allah ya ce? Ma za aznabtu. Wa qultu ya Rasulullahi atubu ila Allah wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ma za aznabtu? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma balu hazihi namraqa? Qultu ishtaraitu halaka. Me bayani wannan filo da filon? Sai ce ai na siyo maka ne litaqa'ada alaiha wa tasawwadaha. Fa qala Rasul sallam, inna ashabu hazihi suwaru yawmal qiyamati yu'azzibuna fa yuqalu lahum ahayuma khalaqtum. Bai ma tanka cewa inda haramun ne da Nana Aisha tace na tuba maka, to da manzo Allah ya ce mata ba a kin yi shirka. Ashe ma ce wa atubu ila Allah wa ila rasulihi sallallahu alaihi, na tuba ba Allah, na tuba ma manzansa. To a nan za mu saya. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alaik. Allahumma salli sayyidina Muhammad abdika nabiyyika rasulika nabiyika wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.